Hi guys, a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka sayi data a sauƙaƙe. Aƙalla za ka iya sayan 15 gig a kan ₦2,000. Za ka iya sayan aƙalla 3.5 a kan ₦500, wanda suka yi daidai da kuɗin da za ka kashe a sayan 2 gig kenan. Haka zalika za ka sayi 1 gig a kan ₦200 a farashi mai sauƙi. Okay? So wannan bidiyon da kuka sani bidiyo ne wanda ba za mu ba shi tsawon lokaci ba, amma sai dai abin da nake so da ku, idan kun shigo cikin wannan YouTube channel ɗin, kuka ga abun nan ɗin, kuka haɗi da bidiyoyin mu, so da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana wato alamar sharing, ku yi mana comment a ƙasa, so sannan ku yi mana like a ciki. So wannan hanya hanya ce da za ta baka damar da za ka sayi data aƙalla sosai da sosai in this video. Kai tsaye abin da za mu fara garzayawa a ciki domin sanin yadda za ka sayi datan nan, za ka shiga kai tsaye cikin Play Store. Bayan ka shiga Play Store, ka yi searching ɗin My MTN. So My MTN app. Wannan My MTN app ɗin da shi za mu yi using. Muna shiga ka ɗauko shi, za ka zo gurin da ake nan guraren. Kamar yadda kuka sani cewa in aka tashi rijista, akan zo gurare a sa number waya. Idan ka tashi nan guraren ka sa, za ka wuce da number waya. Kana wucewa su nuna ma lambar wayar ka wadda baka so, wadda kake so, sai ka putting ɗinta. Ni yanzu bari in ce za mu tai akan wannan. Idan muka tafi a haka yanzu, for now da kuke gani, za su ce za su tura mun OTP, na saurare su har sun tura shi kenan. Bai zai ɗau lokaci ba, za su tura shi direct kuma za su sa maka shi a ciki. Idan kuka yi duba da yanzu, aƙalla ina da wato data da ake kira data 4 gig point 96, kamar ma in ce 5 gig kenan. So wannan hanyar yanda kuke gani a haka, ina da 5 gig. So zan yi ƙoƙari yanzu in ga na ƙara data yanzu misali, domin mu ga yanzu nawa za ta cike. Kai tsaye abin da zan yi, zan zo kan daidai nan guraren my buy data kamar yadda kuke gani haka. Bayan ka shigo gaba ɗaya dashboard ɗin, ka lura lambar ka ta hau nan, so za ka zo nan guraren wurin buy ɗin nan, kai tsaye za ka danna kan buy. Kana danna kan buy, za ku ga sun bamu wani bundle data, wane ne data voice, ga wannan duka sun SME bundle. Idan da za mu shiga data bundle a nan, za ku ga farashin su datocin yadda suke. Misali, za ku ga aƙalla za su bani wato data ga yanan 50 wane ne da wasu bayanai nata da waye da waye nata, duk ga su nan. Aƙalla za su ban menene 600 MB akan 500 tare da waye minti 30. Za ku ga wannan data ce wadda take ba ta da wani amfani. Idan da za mu shigo SME bundle ɗin nan, za ku ga still ga data nan. Misali, za su ba mu 1 gig akan 200, amma kuma sun kasance ba za su yi aiki ba sai daga 7 na safe zuwa 7 na dare. Sannan kuka duba nan guraren, za ku ga za su ba mu aƙalla 2 gig akan ₦600 wadda za ta yi kwana biyu bakwai a ciki. Idan kuka duba nan kuma, za ku ga 4 gig za su ba mu akan ₦1,000 wadda za ta yi kwana 11. So duk wannan abubuwan ba su za mu yi amfani da su ba. Na yi muku bayani ne ta wannan hanyar domin ku fahimci abun nan ɗin namu. Ga tsarin datocin nan, idan kuka zo nan za ku shiga, duk za ku gaggani misali. So wannan duk ba su za mu shiga ba. Kamar yadda kuke gani, 25 gig, aƙalla a ce 25 gig an saida ta wato 10,000. So idan 15 gig za aka saida, let's say nawa za a ce kenan? Misali, 10,000 a raba ta gida biyu zai kama dubu biyar biyar, sai a ƙara da wato half na 5 gig kenan. So kun ga abin zai kama nawa kenan? 15 gig za a raba 5 gig, aƙalla kuɗin za su kama wajen almost nawa kuka sani kenan in a nan ma za ka saye ta kenan. So hanya mafi sauƙi da za ka bi domin sayayyar wannan abun nan ɗin, kai tsaye za mu zo kan gurin nan. Bayan ka zo ka danna kan buy ɗin nan, za ka zo kan daidai gurin nan kan bundle ɗin nan, nan na ƙarshen nan, za ka yi clicking a kansa. Bayan ka yi clicking, za ku ga offer ce mai sauƙi a nan. Za su baka 1 gig akan naira wato akan ₦200, wanda za su baku 3.5 gig akan wato 500 wadda kwana 2 za ta yi. So wannan idan kana amfani da data za ta yi maka amfani, kamar kai mai hidimar online, TikTok, Facebook wato da sauransu, YouTube haka. Kuna amfani da social media, wasu kuma social media da dama masu jan data, za ka iya using da wannan, daga masu yin live video a TikTok, masu yin live video a YouTube, masu yin live video a Facebook. So kai tsaye za ku iya zuwa ku yi purchasing ɗinta. So amma yanzu let's say za mu je mu gani ta weekly plan. Weekly plan, kun gani, 2,000 za su ba mu wato 15 gig wadda za ta yi kwana 7. Kwana 7, insha Allahu kwana 7 ya kake tunani za ka yi aiki da 15 gig? Let's say yanzu idan za mu saya, kawai za mu danna a nan. Kai tsaye kana zuwa ka danna kan weekly ɗin nan, za ka danna kan buy ɗin nan. Abin da za mu yi yanzu kenan. So kai tsaye za su ce wannan number za mu tura ma wato 15 gig akan ₦2,000, sai in ce yes, process. So abin da za su yi yanzu the next, za su gano wurin payment method. Kamar yadda kuke gani haka, za su ce za mu biya ne da kuɗin da ke cikin layin ko za mu biya ne da banki. So za mu ce za mu biya da banki saboda ba kuɗi a cikin layin. Idan kana da kuɗi za ka iya sawa kawai pay with airtime. So in za mu yi amfani da bank, wurin banki wajen tura musu kuɗin. So a wajen tura musu kuɗin, kamar yadda kuke gani haka, za a yi ɗan searching kamar yadda kuke gani yanzu haka. Za mu ɗan jira shi so ya gama searching, zai kawo mana payment method kamar yadda kuke gani haka, payment option.
Za ku ga a nan farko ya bamu wato MoMo, za mu biya da MoMo, za mu biya da bank transfer, za mu biya da kati, za mu biya da USSD, ko za mu biya da bank account inda za mu loga account ɗinmu. So kai tsaye za mu ce bank transfer saboda shi muka fi using da shi a yanzu. Yanzu muna danna kan bank transfer, za su bamu account number wadda za mu tura mu kuɗin. Kamar yadda kuke gani haka, za ku ga sunan Globus Bank ne, za ku ga kuma Next Gen, za ku ga account number. Misali yanzu sai in danna copy, za su baka awa 1 domin ka samu ka tura musu. Misali yanzu zan danna hakan, sai in shiga cikin abun nan ɗina kenan. Za mu shiga cikin account ɗin, abun account ɗin, sai mu ce za mu tura aƙalla kuɗaɗen. So yanzu kai tsaye za mu ce bank which sometimes some abun nan bank, sai mu ce za mu shiga haka, sai mu yi searching ɗin bankin, sai mu yi searching ɗin Globus. Okay, Globus. So kun ga ga Globus nan ya fito, Globus Bank. Kamar yadda kuke gani haka, za ku ga sunan da suka bamu a nan shine still yake working a nan guraren, Next Gen ɗin nan still dai shine a nan ɗin. So abin da za mu yi kawai, mu danna kan confirming. Kamar yadda kuke gani, bayanan sun ƙara bayyanuwa. Ok, wa'inda za mu sake tura mu, an ce mu confirming. So za ka sake dubawa ka tabbatar da confirming ɗinka komai daidai yake, sai ka zo kawai ka danna payment confirmation. Za su ce ka sa nawa, sai mu ce za mu sa 2,000. Ka tabbatar da abin da ka ce za ka sa, ka sa a ciki. Misali yanzu zan biya 2,000, sai in ce zan biya 2,000 a ciki. So yanzu for now kawai za su tafi kuɗin direct, wanda suna tafiya kai tsaye kawai can za su yi min ticket na cewa na saya. Kamar yadda kuke gani haka, na tura musu nan guraren, kuma sai mu ɗan jira su, mu ce kawai mun tura, mu ɗan jira. Kun ga har sun mana confirming done. Yanzu haka za mu ce done kawai.
So haka idan da muka dawo nan guraren, za ku ga datan mu ta hau a cikin dashboard, wadda da muna da 4 point something, yanzu aƙalla kun ga ta dawo 19 point something. Kun ga hakan ya nuna mun yi successful na wato purchasing ɗin data da muka yi, wato sayayyar ta da muka kenan. So yanzu haka muna da almost wajen 20,000, 20 gig haka. Okay, so duka duka na zamu dakata da ku, sai da mu da ku a darasi na gaba.